Sunana Zulkifil Umar, a Facebook ana ce mani Distinguished Zulkifil Abu Aisha. A taƙaice dai, wannan ne da ya shafi matasa masu ilimi da hankali da suke tu'ammali da yanar gizo, musamman abokananmu da ke cikin jihar Zamfara masu hulɗa da media akan abin da ya shafi siyasa, kasuwanci da dai sauran abubuwa. Dalilin wannan taron, an taru ne domin sadar da zumunci da kuma ilmantar da juna akan ci gaban da duniya ta samu a fannin midiya, fannin kasuwanci da kuma wasu rassa na harkokin yau da gobe na rayuwar duniya. Alhamdulillahi, taro ya yi kyau. Akwai mutane da suka taso daga wajen Zamfara, daga nesa, daga cikin garin Gusau, wani daga Gumi, wani daga Anka, wani daga Shinkahi da dai sauransu, duk da nisan gari da kuma matsalar tsaro. Wannan yana daga cikin nasarar da aka samu. Abu kuma daga cikin nasarar da aka samu, za ka ga matasa daga kowace jam'iyya, daga kuma kowane yanki, ana wasa da dariya, ana tattaunawa tun daga matsala ta siyasa, matsala ta ilimi, da kuma ya za a yi a saman ma rayuwa ci gaba mafi muhimmanci. Siyasa ta wani gehe bai da alaƙa da ita, amma jigonnin tahiyar ta 'yan siyasa ne masu ƙoƙarin kawo sauyi. A yan ce siyasa abu ne wanda ya shafi shugabanci. To kuma daga cikin turakun samar da shugabanci akwai hulɗa ta irin wannan haɗuwar. Matasa ne suka haɗu, jigo na siyasa, jigo na kasuwanci, jigo na rayuwa daban-daban. A gwargwado dalilin haɗuwar an samu abin da ake so, alhamdulillah.
Maganar matsalar tsaro, wannan bai kawo wani tattaunawa wannan taron?
Bai kawo ba. In ka duba, duk wanda aka gayyata ya samu zuwa. Sannan daga cikin ma nasarar da aka samu, akwai matasan da dalilin bambancin siyasa suna amfani da wannan damar wurin tunzura matsalar tsaro da kuma yaɗa labaran ƙarya. Amma zuwa dalilin wannan zuwan ya sa wasu an ilmantar da su, wasu ma daga nan sun gwada nuna cewa kurakuran da suka yi wurin ɗauko rahoto na abin da ya shafi matsalar tsaro, insha Allah sun koma garuruwansu za su gyara.